Amma kafin nan, hukuma yana da kyau ta gane, ko gwamnati yana da kyau ta gane, akwai abubuwa guda biyu muhimmai wanda idan aka sake suka lalace, to gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasa da al'ummar ƙasa za ta durƙushe gaba ɗaya. Abu na farko shine food security, wato tsaro dangane da al'amarin abinci. Abin da ake nufi da food security, in ji malamai masana wannan ɓangaren, suka ce shine a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa na farko dai akwai price control, wato hauhawar farashi ya daina ƙaruwa random, haka kawai a ji cewa shinkafa ta tashi, haka kawai a ji masara ta tashi, haka kawai a ji madara ta tashi, haka kawai a ji suga ya tashi. Wajibi ne akan hukuma ta samar da hanyar da za ta tsayar da wannan abin da yake faruwa da al'umma. Wannan wajibi ne. Ya zama ɗan ƙasa zai iya sayan common abinci, zai iya sayansa ba tare da ya wahala ba. Matukar ba a ɗauki mataki akan abin da ya shafi abincin da mutane za su ci ba, wallahi tallahi ba za a taɓa fita daga cikin recession ba, ba za a taɓa fita daga cikin halin da ake ciki ba. Wannan gwamnati tana iya yi ta ɓangarenta, kuma tana iya ɗaukar mataki akan 'yan kasuwa waɗanda kawai buƙatarsu shine su ji dumus a aljihunsu. Duk halin da al'umma za ta shiga, wannan bai dame ta ba. Wajibi ne akan hukuma ta ɗauki mataki akan wannan. Na farko, ita a ɓangarenta ta sayi abinci, ta tara shi a rumbuna. Waɗannan rumbunan da kuke gani, idan za a fita gari ko in za a fita jiha kaza ko inda za a nan, manya-manyan shugabanninmu na da irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, su suka ƙirƙiri wannan dabarar. Idan manoma suka yi noma suka tara abinci, za ka fitar ka sayar don ka biya bukatunka. Wani zai aurar da yashi, za ka hana shi sai da masararsa ne don ya aurar da yarsa? Ba zai yiwu ba. Wani zai sayi gida, za ka hana shi ya sai da abinci don ya sayi gidan da zai zauna da iyalansa? Wani zai yi gini, wani jinya ce zai tafi asibiti. Ƙananan bukatu da manya suke fitar da abincin. To sai gwamnati ta yi marmaza, sai ta saya, ta saya, ta saya, sai ta tara. Idan ta tara, lokacin da aka shiga wani hali, abincin ya yi karanci a cikin al'umma, tsada kuma ta fara bayyana a kasuwa, sai gwamnati ta fitar da wannan abinci, sai ta karyar da farashin shi. Don wannan gwamna ne zai ci ma masara? Wannan gwamna ne zai ci maka shinkafar gida? Wannan gwamna ne zai sha ma madara Three Crowns? Wane ne shi? Dukkansu wasu wallahi abincinsu foreign one ne, daga ƙasashen waje ake kawo musu. Magungunansu daga ƙasashen waje, iliminsu daga ƙasashen waje, abincinsu daga ƙasashen waje. Kai talaka, kai ne kake amfana da wannan abincin da ake tarawa a cikin garinka. Da haka gwamnatocin da sai su taya su tara, su tara, su tara, sannan sai su fito da shi a lokacin da mutane suke buƙata, sai su karya farashin, sai kowa ya zo ya saya. Nan da nan sai ga wani da buhu 3, wani da buhu 4, wani da buhu 5. Wani ya sayi abincin da zai wata 6, wallahi bai yi kukan abinci ba. Amma yanzu gwamnatocin yanzu sun mai da abin siyasa, su sayi abincin su tara in ma sun saya, ko gwamnatin tarayya ta ba su su tara, amma buƙatar su shine idan lokacin siyasa yayi su fitar da shi su raba wa al'umma, suna neman kuɗi a gurinsu. Wannan ba karamar fitina ba ce. Wajibi ne akan gwamnati ta dawo da abubuwan da su Sardauna da su Tafawa Balewa da sauran manya-manyan shugabanninmu masu tsoron Allah suka yi assasa wajen sauƙaƙa wa al'umma, su dawo da wannan. Sannan su higa cikin kasuwanni, duk mutumin da aka same shi da ƙoƙarin ɗaga farashi, da ƙoƙarin haurar da farashi, da cilla shi gaba, su taka masa burki, su ɗauki mataki a kan shi. Wannan wajibi ne. Wannan shine ɓangaren abin da ya sa food security. Domin rashin abinci, wallahi ku je ƙasashen irin su Masar da ƙasashen irin su Sudan da wasu daga cikin ƙasashen da suka samu matsala, abin da ya jawo musu shine rashin price control, rashin food security a ƙasashen su ya haifar musu da a wancan zamun nan sanda aka samu mata suna yawo suna zina, suna karɓar kuɗaɗe suna ciyar da iyayensu. Mace da mutuncinta tana kuka ana zina da ita, tana kuka saboda ba a santa ba ne, ba yadda za ta yi. A gama a ɗauki wani ɗan tamani a bata ta je ta kai wa babanta ko ta kai wa mamanta. Maɓarnata za su ƙaru a doron ƙasa saboda ba abinci, kowa yana neman ya zai. ‘Yan ta'adda za su ƙara samun ƙarfi da fawa ta yadda za su dinga karɓar kuɗaɗe a hannun mutane, su dinga kama mutane, su dinga kashe mutane ba gaira ba sabab. Daga cikin abin da ke jawo irin wannan matsalar shine rashin samun food security a cikin ƙasa.
Rahin tattalin arziki ta hanyar abinci, rahin samar da hanyoyi da za a sauƙaƙa wa al'umma domin su samu sauƙi na al'amarin da ya shafi abincin da za su sa a cikinsu.